Masu kallon mu, barkanmu da faɗowa cikin wannan zango na Ga Fili Ga Mai Doki. Yau filin namu ƙato ne wanda kuma yake ɗauke da ƙaton doki wanda zai yi rawarsa, ibazarsa kuma ita da ƙura kamar yadda isa ba. Cikakken ɗan wasa ne tun daga daɓe, tsohon malamin makaranta ne, kuma tsohon mai yabon begen manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma tsohon mai shirya fina-finai ne a lokatai da dama, kuma ya ba da umarni har yanzu bai gushe ba, kuma ana buga da shi a cikin fagen wasanni na Hausa a wannan masana'anta mu ta Kannywood. Wannan ba wani ba ne illa Sani Garba SK, wanda aka fi sani da za ka ci banana? Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkanka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai.
Ya industry?
To alhamdulillah.
To masha Allah.
Gode Allah.
An sha fama.
Habawa.
Barkanka da zuwa wannan fili.
Barka ka dai, ana kan shan faman ma.
Ana shan fama?
Ƙwarai kuwa.
To al'adar wannan filin ne za mu baka dama ka tada ƙura yadda kake so.
To.
Tunda ma'anarsa ka gamsar da jama'a, ka ba su amsoshin tambayoyinsu, sannan kuma ka yi musu jawabai kan wasu abubuwa da suka shige duhu.
Ka ce dai a taƙaice ga fili ga mai doki.
Yawwa.
Sai su kuwa.
To ka gane, sai kai su kuwa. To da farko a gurguje za mu fara da bakon namu wanda sunansa Junaidu.
Da farko dai sunana Junaidu Aminu, kuma ina zaune ne a nan unguwar Sagagi. Sannan sana'ata ita ce harkar taksi da kuma ɗan harkar dai da ba a rasa ba. Sannan Sani SK, kana burge ni akan irin role ɗin da kake taka a harkar wasan Hausa, musamman ma yadda kake ƙoƙari wajen fito da al'adunmu na gargajiya. So role da kake bugawa na ɓangaren harkar daba da waye da waye da sauransu, su kuma ka ƙara gyara wasu abun saboda kada mutane na gari su ɗauka al'ada ka ce.
Ala ayyi halin Malam Junaidu, kamar yadda ka sani, ita wannan harka da kake gani kwaikwayo ne. Ba wai in ka fito abu ne a ci a halin ka ne ko wani abu. Ana so a nuna maka halin wancan mutumin da yake irin wannan halin ka ɗauka kake nuna, amma da ka yi in ka kalli shirin ai za ka ga ƙarshen shi wannan ɗan daba ya yake kasancewa. Wala Allah za ga hukuma ta kama shi, ko wala Allah za ka ga sakamakonsa tun ma a duniya kafin ya je lahira idan bai tuba ya daina wannan harka ba. To kwaikwayo ne, ba wai halina ba. Ni ban taɓa ɗaukar wani makami a matsayin ɗan daba ba, ko in zalunci wani ko in wani rauni ko kuma makamancin haka. Kawai ina kwaikwayo ne don in faɗakar da mutane cewar wannan abin da suke yi ga illarsa ga kuma makomarsa. Wannan shine kawai.
Wataƙila idan na shigo shi abin da Malam Junaidu yake gani, yana ganin kwaikwayon wannan rawa da kake takawa ta burge ka matuƙa kamar abin nan. Shin kana da taɓa wani masanayya ko kuma mu'amala da irin masu wa'annan halaye ne a al'amarinka na rayuwa ko kuma a zamantakewa da kake yi?
Ni ba ni da alaƙa da su, amma dai ala ayyi halin duk sanda kake yin rayuwa za ka riƙa yin mu'amala da mutane ne iri-iri.
Akan yi tuntuɓe.
Yawwa, za ka samu haɗu da mutumin kirki ko a kasuwa ko a makaranta ko a masallatai ko a gurin zama na hira da sauransu. To ba za ka kyamaci mutum ba saboda yana wannan halin.
Gaskiya ne.
Za ka iya matsantarsa ka kusance shi, daga baya in ka shige shi sai ka nuna masa illar wannan abu.
Tabbas.
Idan kuma dama kai mai ra'ayin abun ne, shine za ka ga mutum ya tsinci kansa shi ma irin wannan a wannan kwaikwayo.
To ai shi daman al'amari irin wannan, duk lokacin da ka nuna mutum yana yin wani abu mara kyau ka kyamace shi, to kaman kana ingiza shi ne ma.
Gaskiya ne.
Amma lokacin da ka janyo mutum zai ga cewa a to duk da ina abun nan amma ba a kyamace ni ba, bari in gyara.
Wannan Wannan gaskiya ne.
babban fa'ida kenan ko? Ina jin kuma shine dalilin naka.
Wannan shine dalili na da ne wannan.
To masha Allah. Akwai mai tambaya na gaba, wato Jinjiri Ibrahim.
Ina ƙarfafa maka gwiwa akan abubuwan da kike, saboda yanda ake muke bin ka sau da kafa harkokinka na fim, ba wani irin role, ba wani irin take da ba za ka iya taka ba. Ita wannan harkar idan ka yi ta, ka ringa sa a zuciyarka cewa wata gudunmawa ce kake ga al'umma. Kowane mutum da malami da mai arziki da duk wani mutum da mai faɗakarwa, kowanne akwai irin gudunmawar da idan ya ga dama zai bayar ko kuma ya ba da akasin haka. Saboda ka ɗora wannan abu cewa Allah ne ya baka wata dama da zaka taimaka wa al'umma ta kowane fanni. Ina maka fatan alheri.
Kamar yadda ka sani, ka ma rage ba wai faɗakarwa kawai ba, neman abinci ne.
Shi kuma neman abinci kana yin sa ne za ka kyautata shi ne da abincin za ka ji daɗin sa. Wani naka wanda za ka ciyar shi ma ya ji daɗin abincin. To wannan faɗakarwa ce na ɗauka, kuma ita faɗakarwa tana iya zuwa ta siga daban-daban, ko a ƙabilance ko a hausance ko a wani abu daban-daban da ka yi baka sani ba ma. Ta yi abin a jikinka ma ake, sai ka ga sai ga kamar ma da kai ake, kai nake magana a kanka. To sai ga ama kamar da wani kake. To duk abin ya shafi mu ne gaba ɗaya al'umma. Muna yi don muka faɗakar da al'umma gaba ɗaya. Wala Allah ƙabila ne Bahaushe ko Iyamuri ko Bature ko wace ƙabila da ka sani, muna yi ne don mu faɗakar da shi kawai, mu wayar da shi yanayin rayuwa da kanmu mu kuma mu ma da muke da mu ba gwanaye ba ne, koya muke yi.
To sannan yana ƙara da jawabin cewa ya kamata ka san cewa wannan wata dama ce da Allah subhanahu wataala ya baka domin ka taimaka wa al'ummarka. Me kake gani kan wannan dama da Allah ya baka, kuma ya kake amfani da ita wajen taimaka ma al'ummar taka?
Ai kamar yadda ka sani, ai mal ilimin illa amalin bihi. Shi amfanin ilimi kai aiki da shi. Me aiki da shi? Idan ka san ilimi to ka sanar, kai aiki akan kuma ka sanarwa da mutane cewar in kai kaza ga illar abu, in kai kaza ga sakamakon abu. Dama ai muna ne don mu faɗakar ɗin, kuma don mu yi amfani da wannan dama ya zamana mun taimakawa al'umma gabaki ɗaya, maza da mata, yara da manya.
Masu kallo, karfa mu shafin manta, Sani Garba SK Kasurgumin malami ne domin ya koyar a Islamiyya da yawa, kuma a lokutai da yawa akan gayyace su tarika na addinai domin ya ba da lakcoci a da dama a gurare na mata da kuma na matasa. Wannan dama ce da yake taura abin nan guda biyu ko? Za a ci taura biyu da kake tauna.
Wannan gaskiya ne. Shi harka addini da ka sani, wato wani abu ne wanda ya zama dole ma a kanka. Ko malami ne kai ko ba malami ne kai ba, in dai dama ta zo ma ta ka faɗakar abin da ya shafi addini ko al'ada ko zamantakewa ko ta rayuwa ta daban, to wajibi ne zama na ka ba da gudunmawar nan 100%. Kuma koyarwa da nake har yanzu ma ba daina ne ba, domin har ka yau ko gobe Allah ya da insha Allah muna zuwa irin wannan tarurruka, domin har yanzu ban daina ban Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
In aka gayyace mu ko biki ko suna ko taro ko nishaɗi ma haka kawai ma ko mawalidai haka, mukan ji don me ba Annabi. Kuma ta sigogin da muke ba annabin nan sigogi ne ta sigar waƙoƙin Indiya. Maimakon a ce mun bar yara suna ta jin waƙoƙin Indiya kawai, wasu ma ba san ma'anarsu ba, to mu kuma sai mu juya su ta yaba fuskar yaban Annabi.
Masha Allah.
To sai mu jiyar da su daɗin wannan abin da kuma ma'anar abin nan.
Alhamdulillah. To Allah ƙara mana san manzon Allah. Za mu tafi mai tambaya na gaba, sunansa Badaru Abubakar.
Ni Sani, ina so zan baka shawara ne game da fim da na gani, fim ɗinku da kuka yi na wani ƙara'i. To irin wannan abubuwan da kuka yi gaskiya a matsayinku na manyan mutane bai kamata a ce kun yi ba, saboda kima ku da kamala ku. Mu Hausa Fulani ne, ya kamata a ce duk babban mutum dattijo wanda ake ganin sa wani mutum mai kima, ya kamata a ce yana fito da kimarsa ko da a wasan kwaikwayo ne. Duk da cewa faɗakarwa ce, to amma wani wannan yake kalla ya kwaikwayo, ba wai koyi yake akan cewar wai gyaran ba, ba gyaran yake kallo ba.
To mai sunan kama kace?
Sunansa Badar Bello Abubakar.
To Badar, ya kamata kai tir da irin fahimtar da kai.
To.
Yawwa. Yawwa, ka yi fahimta ne iya fahimtar ka, ka gane fa ba kai kaɗai kake kallon mu ba. Kuma muna ba muna yi ba ne dan kai kaɗai Badaru, muna yi ne dan al'umma gaba ɗaya.
Gaskiya.
Saboda haka ka kaddara ƙara'in nan ma ai ba zidir muka fito ba. Mun yi koyi ne da wasu yara matasa da suke ɓatanci, wata shiga irin mara kyau, ta su shiga wata siga da ba tasu ba, da ba ta koyarwa ta addini ba ko ta al'adar mu ta Bahaushe ba. Saboda haka kuma ko kai ne Malam Badaru, ko kai ne in ka samu kuɗi a yanzu, na san in baka da shi sai ka yi wannan ƙara'i din, domin zuciyarka za ta ayyana ma ci a ai ko ban sai mota ba sai na sai mota, ai ko ina son ƙirarren gida sai ka sai ƙirarren gida, ai ko ina so in yi aure ko in ƙara aure duk sai ka yi. Shine ma'anar ƙara'i din ai, Malam Badaru.
Shi kaman dan ni ban fahimce ka ba a kalmance, ita ƙara'in me take nufi sosai? Dan bayani abu buɗe.
Ita ƙara'i da kake gani, ƙara'i ramuwa kenan.
Ramuwa.
Yawwa. A in ka bar sallah za a ce ai zai yi ƙara'in sallah.
Eh, ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne? To haka ma ita ma rayuwa akwai ƙara'i. Mutumin da bai yi ina shekara 10 ba, in yi shekara 20 ya samu daman waccan ta shekara 10 da ta wuce, sai fa ya rama.
To wannan ya zama na wajibi in dai baka yi wani abu ba har lokacin da ka samu dama sai ka yi, ko kuma a'a Ɗaiɗaikun mutane ne suke yin wannan?
Ba wajibi ba ne, dama ce kawai.
Dama ce.
In kana da dama ka yi, ra'ayi ne kuma, in baka da ra'ayi kar ka yi. Ala ayi halin, Malam Badar, abin da muke so ka gane, duk sanda aka ce wani abu ne na koyarwa, ka gane, abu ne kawai da za a koyar da kai, in kai abin nan ga illarsa. Mu da ƙarshe ba gani ba, ai mun shiryu.
Masha Allah.
Kuma mun shiryar da jama'a, mun nuna musu abin nan fa ba daidai ba ne.
Fa'idar abin kenan.
To ai shine.
Wataƙila shi abin ne ya gan shi bankwaran kwai. Manya da ku kuma kuna ɗan yin sako-sako da wanduna.
Shi ma da kabibu ya fa ya sosa inda yake makaikayi.
Allah.
Ai shi ne zaka ji ana ma fata a ce Allah ya sa kar ka mutu, sai ka sosa duk inda yake makaikayi.
O to.
To wani yanzu ƙirayinsa na cin nama ne. Bai ci nama ba sai dai ya samu kuɗi, sai haka sai ƙarƙashi.
To ai ga kullun ya haɗa kansa da aiki.
To ka gani.
To da fatan Malam Badaru ka samu gamsuwa da amsar da ka tambayi gwaninka Sani Garba SK. A gurguje za mu tafi zuwa tambaya ta gaba.
Malam Sani SK, ina so in tambaye ka ne a kan wani abu da ya shige min duhu. Ina yawan ganin ka ana sa ka a rol na talaka haka, kana yawan fitowa a talaka. So nake in ji wai shin a gaske haka ne kuna tare ko kuma ba kwa tare da shi? In ba kwa tare da mutumin, muna fatan Allah ya ƙara raba ku. In ko kuna tare, Allah ya raba ku.
A da talaka da mai kuɗi dina Allah ne.
Gaskiya ne.
Kuma Ubangiji shi ke azarta bawansa a lokacin da ya so, bar shi a talauci a lokacin da ya so. Ba wayanka ba ne ko dabara ko kai zama dan wasu ne Allah zai baka kuɗi ko ya baka da kuɗi. Haka Allah ya tsara mani, talaka ne mai neman na dan na zan ci.
Na dan abin da zai sa Wannan shi ya janyo min da magana da mutane suke ko da yaushe. Akwai fitaccen jarumi Malam Haruna Aliyu. Duk lokutan da aka gan shi yana fitowa a matsayin talaka wanda ba shi da shi, sai mutane suke cewa da ganin sa ana ganin sa ya ce wannan talakan nan ne, talakan nan, talakan nan. To a gurguje za mu tafi tambaya ta gaba, inda mai tambayar shine Abubakar Rufai Abdulkadir.
Sani SK, ina son na tambaye ka akan wani abu. Me yasa kake fitowa a rol ne na mugunta?
Tab ija. Wato shi mai shirya fim da ka gan shi kullum tunaninsa ya zai samu wancan, ya samu wancan. To in aka samu wani mataki da a'a mugu ake so a samu, sai a ga a to waye ya kwarance wajen mugunta, sai a ce a to a samu Sani SK. Ya kwarance wajen mugunta amma ba mugu ba ne.
To.
Alaƙa ta da jama'a muna yin ta yadda ya kamata.
Mai kyau ce.
Mai kyau ce, kuma muna fatan ba ɗan adam da yake wai nagari dama sai ya sa kansa ko baka inna adaina sabila ne, in ma shakiran wa in ma kafura, haka Allah iya mutum.
Wai Sani SK, ana gane mugu a fuska ne?
Ana ganewa.
Ana ganewa?
Ana ganewa.
Me kamannin mugu?
Kamannin mugu a fuska, da ya zo cikin mutane a gaba ya sakin fuska.
Ya subhana.
Ka san mugu ne wannan.
To idan wanda kuma a ɗabi'arsa ko halittarsa haka take fa?
A to zuciyarsa kenan wannan. A zuciyarsa kenan, ba yadda zai yi.
Da mai kallo sun san ka kai luƙeƙe ne, tuƙeƙe. Ya aka yi duk ka zabge ka abin nan, ko kana ɗan wani abu ne na daban?
A na ɗan mammotsa jiki man, saboda yanayin ƙiba da kake ganta ai tana da matsala. Idan ƙiba ta mara za ka samu matsaloli daban-daban a jikinka.
Gaskiya ne.
To ni kuma mutum ne mai sha'awar ƙwallon ƙafa. Ina zuwa ƙwallon ƙafa kuma lambar da nake buga dole in zazzage 9 nake yi.
Lamba Top 9 ne.
Top 9 ne ni. Dole ku kaga zazzage saboda gudu.
Idan an fita akan samu a saka ƙwallo a raga.
Ai ƙwarai, yanzu nan in gudu zamu yi daga nan hakura sai dai kawai in yi haki. Na gaji.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Amma zan je.
To masu kallo, duka duka a nan zan bar Sani SK ya ci gaba da hakinsa har zuwa inda Allah zai tsaye da shi. Mu kuma a nan zan yi wuf mu fada daga cikin shirin, sai kuma a shiri na gaba a wannan zaure namu insha Allah.
Kamar kullum, yau ma dai gani nan a Ni'ima Guest Inn, inda ake ɗaukan wani fim mai suna Ƙarfen Nasara. Wai baka da tabbas. To, ko ma gani me yake wakana a cikin wannan shiri, zan so 'yan kallo ku biyo ni sannu a hankali domin ganin su waye ma shirin ya kunsa, me da me ake tattaunawa, kuma me da me ake yi a wurin wannan shiri. Ku biyo ni sannu a hankali.
Sunana Kamal S. Alkali, kuma a matsayin darakta nake a wannan location, wato fagen shiri.
Sunana Abubakar Bashir Maishadda. Matakin da nake takawa wannan fim shine producer.
Ne producer wannan fim mai suna Karfen Nasara.
Sunana Abdul Miko ya kasai, kuma matsayina a wannan shirin executive producer ne.
Labarin Karfen Nasara labari ne akan wani mutum, wani mai kuɗi attajiri mai suna Alhaji Halliru Ibro kenan.
Ya fito ne a mai kuɗi amma wanda baya son mutuwa. To wannan damar ma'aikatansa suka samu a matsayinsa na wanda baya sakan musu, ta wannan rashin son mutuwa da yake suke samun kuɗi da shi.
Action, Alhaji.
Baba Sale.
Alhaji, me ya faru kuma Alhaji?
Kamar An cinye abincin nan.
Sun sake cinye abinci.
Wallahi kuma na tabbatar tun da an fara ba a daina ba. Saurani. Saurani. Kuma ni ba zan mutu ba ni. Ni ba zan mutu ba.
Ba za ka mutu ba. Ba za ka mutu ba, Alhaji. Ba za ka mutu ba, Alhaji.
Duk wanda yake ƙasanka ana nunawa ka ba shi hakkinsa daidai gwargwado. Wanda inda so samu ne ma a duk duniya abin da ya fi komai, in aka tambaye ni zan ce, in aka ce menene ya fi komai a duniya zan ce kyautatawa.
Action!
Ba za ka mutu ba.
Za a daɗe ana buga da
Allah ya ƙara ma kwana.
Za a daɗe ana buga da
Yalla bai. Wa'annan ‘ya'yanka ne sun zo za su gashe ka.
Nan duk. To an daɗe ana gumurzu.
Kuma har yanzu lafiya lau nake, komai na iya.
Ba za ka mutu ba.
Kuma ai sai kowa ya gama yayinsa.
Allah shi ƙara ma kwana. A bisa al'ada kamar yadda aka saba za a wato ainihin rera waƙar Alhaji Halliru ba za ka mutu ba da yaren Turawa. Saboda haka zan ƙirga uku. Ɗaya, biyu.
Cut. Action faɗa ne kawai. Action. A kawai faɗawa zai. Faɗa kawai. Faɗa kawai kawai kansu za ku yi. Action.
Na lillahi. Uzu billahi, uzu billahi. Wayyo Allah. Wayyo Allah, wayyo Allah.
Kasancewar yanzu wani sin ake ɗauka a nan, amma dai wannan shine iya abin da za mu iya kawo muku. Ku kasance da mu wani satin in Allah ya so ya kai mu.